Ina aiki, so like na manta waƙoƙin.
Na'am, a cikin fina-finan da kika yi, bayan wadda muka fayyana a matsayin na farko wadda kika fito a matsayin aljana, aljana za a ce aljana, aljana ko aljana?
To, aljana.
Bayan shi na farko da kika yi, wanne ne kuma na biyu wadda, ko kuma wanne ne wadda kika fito a fim ɗin sosai, ba irin fitowa ɗaya ko biyu ba bayan shi?
Kwana 90.
A Kwana 90, ki tuna masu sauraro, ke ce ta Kwana 90 mai suna kaza, mai fitowa a matsayin kaza.
Ni ce ta Kwana 90 mai suna Salma, sabuwar Salma.
A cikin wace rawa kike takawa a taƙaice?
Ina taka rawar 'yar gwamna. Budurwar Sahabi wanda ta ƙyale shi.
Ran ke daɗe. Ce kafin yanzu ki fita a nan, watakil za ki ɗan yi min dunkuli, kin yi min dunkuli.
Me kenan?
An san dunkuli?
Oh, eh, ba damuwa. Ba damuwa.
Ko sai na fassara miki?
Eh.
Kin gane ai.
Ok, idan kana son naira ko dala?
A dala nake so gaskiya. Dala ya fi abin nan.
An gama.
Da sai dai kuma ba ma ke gida ba ko?
Ba a gudun gida.
Na a cikin waɗannan, mu koma ga batun irin rawar da ke takawa a cikin fim ɗin Kwana 90. A lokacin da kika shigo a karan farko bayan ɗaya Silman da take taka rawa ta fita kuma kin shigo, ya kika ji da wannan role da aka baki?
Kamar normal aiki ne. Ban ji wani komai ba. Kawai ne na ɗauka aiki na ne an kuma na zo na yi.
Amma a cikin irin yadda kika karɓi aikin da kuma yadda kike gudanar da shi a yanzu, ya kike ji a ranki? Kina jin yadda ya kamata, ko kina jin kwanciyar hankali da kuma cewar aikin ya zo a yadda yake so kuma yana biya miki buƙata?
Eh, sosai ma ya zo yayin da nake so. Duk da farko ban san wani role zan ɗauka ba, kawai an kira ni ne aka ce in zo. To na zo aka ce ga role ɗin da za a bani, in ce to fine, tunda ni actress ce already, komai aka ce za ka yi za ka yi. Kuma duk abin da aka gani a fim, abin da aka sani ne in yi.
Ba shi ne asalin?
A'a, ba shi ne asali na ba. Abin da aka ce in yi, abin da ya zo a rubuce ne shi za ka kai. Actor baka da daman ka yi abin da kake so. Saboda duk abin da muke a rubuce ne, an riga an rubuta, tun daga kan takalmin da zaka sa, ɗan kunnen da zaka sa, kayan da zaka sa, yanda zaka yi magana, komai an riga an rubuta shi. Kawai kai zaka karanta ne sai ka maimaita abin da aka rubuta.
Wato ka zama wannan abun da ake so.
Exactly.
Na yaushe za ki zama producer?
Very soon. Ina da equipment ina already, kawai dai ina cika wasa ne.
Yaushe za ki daina wasan to ki zama ki fara abubuwa sosai, ko kuma baki gano cinta ko ribar ta ba ne sosai?
Ba haka ba ne, ina da company na already, akwai abubuwan da nake yi da yawa. Ni yar kasuwa ce, ba kawai fim nake yi kaɗai ba. So ina so in zan yi abu in zamto hankali na a kwance kafin in yi shi. So shi yasa ina so in yi focusing akan abu ɗaya a lokaci ɗaya.
Kafin shiga cikin wani kenan. Na to za mu ba masu sauraro a dama su kira mu kai tsaye a kan lambura mai 019995, sai kuma lambar da za a turo mana da sako da alaka a kira mu a cikinta ita ce 09037162467. A turo mana da sako, kar a kira ma ita. Wannan kuma da na ambata ita ce wadda kai tsaye za a turo mana da, wato za a kira mu da ita. Amma kafin mu fara ɗaukan kira, za mu dawo gare ki. Menene burinki? Me kike so ki cimma game da al'amuran masana'antar shirya fina-finai gaba ɗaya da kuma harkar waƙa da kike yi?
Fim ba shi zan dawama a ciki da waƙa ba. Na gaya maka ina kasuwanci, sannan ina son yi siyasa nan gaba kaɗan.
To, shugaban ƙasa ko?
Insha Allah. Insha Allah.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ya Allah.
Bayan misali abubuwan da ke so ki cimma a cikin wannan masana'anta, ina labarin batun aure? Kina kasuwa yanzu, masu sauraro da suke sauraron mu kai tsaye suna iya turo da takardunsu, ina nufin application na neman gurbi.
A yanzu ko kuma ya ake ciki?
Ok, maybe zuwa nan gaba.
Ba for now, a yanzu ba maganan aure?
A babu.
Yana jifa.
Yana ji kuma waye, babu. Babu.
Amma ina yaudarar safa.
Saboda babu kowa ne. Na gaya ma ina son yi focusing a abu ɗaya a lokaci ɗaya.
To amma su kansa masu sauraron mu yanzu za su yi mamaki a ce Salma da suke kallo Prince a yadda take, a ce ba ta da saurayi gaba ɗaya.
Babu, in kuma akwai ya fito da kanshi.
To in sun zo kora su kike yi kenan?
Ah, babu, kawai dai.
Tunda na san ba za a rasa cewar akwai wanda ya ce yana son ki ai, wataƙil.
Ba na ganin su.
To ko me ya faru, ko ɓuya kike, ko kuma babu damar da za su zo su same ki su gaya miki ne kai tsaye?
Eh to, ina yawan zama a gida, ban cika fita ban. Kaga na fita na je abin da ke gabana ne. Kuma daga abin da nake yi sai gida. Ba inda mutum zai gani. Ba na ko ina.
To yanzu ya wanda suke jin mu suka ga kin burge su kuma suna so su shigo, ko dai dole sai an sai wani lokaci din?
Tsaya tahajjud.
Nan da shekara nawa zaki aure?
Aure lokaci lokacin yanzu zan yi.
Masu sauraro, kuna da zarafin kiran mu akan lambar da muka ambata ta 08091119995 kamar yadda muka ambata. Sannan kuna da zarafin turo mana da saƙonni akan wannan lamba da muka ambata ta 09037162467. Tuni akwai saƙonni da suka shigo, wanda kuma akwai wani sako da ke cewa salam, tambaya ta ita ce a fim ɗin Asin da Asin ita ce a cikin fim ɗin? Saƙon Isaku Ka'il Hongo. Akwai fim yana Asin da Asin, ke ce a ciki?
A'a, babu.
Bata na. To akwai wani saƙon shi ma da ke cewa dala masu kiran mu su daina kiran mu. Akwai wani saƙon da ke cewa salam, fatan alkhairi, sako daga Sa'idu Malam Gwaram, muna godiya sosai. Akwai wani assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan bai shirya ba shi ma. Da Allah wanda za su kira mu kai tsaye ya zama cewar suna da wata tambaya muhimmiya da suke neman ƙarin neman bayani musamman kai tsaye ga Prince Mufida, ba wai abin nan ba. Muna godiya da dukkanin fatan alkhairi da kuma bibiyar mu da ake a wannan kafa ta Freedom Radio mai jama'a da ke nan birnin Dutse a Najeriya. Dan Allah mai kiran mu a lamba da muke karanta sako ya daina kiran mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Masha Allah, Mustapha MTK daga nan shiga karamar hukumar ta kai, ina ya kai sai daga nan jihar Kano.
Na'am, to kana jin mu da Prince.
Masha Allah, ƙwarai da gaske sun su godiya maka, barka da shigowa cikin shirin daga fina-finan Hausa.
Ina amsawa.
Sannan sai ina da sanyi ɗaya zuwa biyu da muke so mata akalla. Kan a matsayin ta na jaruma kuma ga shi mawaƙiya a masana'antar shirya fina-finai ta Kano, kusan kamar yadda ta bayar a cikin tarihin da ta yi magana cewa tun farko tana da sha'awar yin fim. To misali akwai wani mutane da yawa wanda yanzu a gefe suna kallon fina-finai Hausa kuma sai hakan yana burge su a ransu ma suna ji suna sa ran zuwa gaba za su iya zama jarumai kamar da yadda ita a baya kafin zuwa yanzu ta fara take da irin wannan burin. Irin da ta je kasance mutane suna kallon yan fim kamar irin wasu mutane ne daban ko inda ƙasar tarbiyya ko wasu ne abubuwa da maganganu da mutanen gari suke yi akan yan fim. Yaya za ta kwatanta ko kuma faɗa mana yadda ake gaya mata yadda masana'antar fim take da kuma yadda ta shiga ta ga yadda abin take? Shin abin da mutane suke yin faɗa da yan fim da ta shiga masana'antar haka ta gani, ko kuwa zantukan mutane ya sha bambam da kuma abin da ta je ta gani a zahiriya yana faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kano? Sai tambaya ta biyu, da da yawa sabbin jarumai sun shiga masana'antar akwai abin da suke yi da ake ce masa irin kantawaye ɗin nan, wanda wani abu da ka ɗan yi shi wanda inda yanzu ne da ka zama gogagge ba za ka yi shi ba, ta ɓangaren da ta taɓa yin wani abu wanda yanzu ta kuma takan ɗan jin kunya a cikin kanta ko ta yi dariya. Sannan kan su ta tashi ba da wannan amsar, Muna buƙatar ta ɗan matso kusa da abin magana don masu sauraro su ringa jin ta sosai. Ina matsuwa da fata alheri mutaka yan cike da ganin shi ba ƙaramar hukumar ta kai daga nan jihar Kano shi suka tashi wani.
Na'am. Mufida, kin je wannan tambaya da Mutaka ya miki, da wace za ki fara?
Zan fara da tambayan farko.
To, yana sauraron ki.
Ya zan kwatanta shi? Bari kwatanta shi a mutum. Ba za ka iya faɗan magana akan mutumin da baka sani ba. Ka ga mutum ne kawai a kwalba a TV, so maybe ka gan shi yana playing role a rashin tarbiyya ko kuma yana wasu abubuwan da bai dace ba a fim, kana tunanin haka yake a zahiri, wanda ba a ma 'yan fim adalci, because in ka san da yawansu ba za ka musu wannan kallon ba. Akwai da yawan 'yan fim wanda kusan zan ce a gidan malamai suka fito. Akwai da yawansu wanda iyayensu ɗin ma malamai ne, iyayensu in kuma suka ba su dama su yi wannan harkar. Akwai wanda zan iya cewa nasu na karan kansu suka kawo maybe sama mutum ɗaya ko biyu sai fara judging mutane gaba ɗaya. A fim kamar masana'anta ce, kowa da halin shi yake zuwa. Abin da ka yi, abin da ka baro gidanku da shi da shi zaka zo ka yi wannan. Amma a fim, a masana'antar fim, babu wani abu na rashin tarbiyya ko kuma wani abu na batanci ko kuma wani abu. Duk abin da kaga dan fim yayi, an rubuta ne a ajiye mishi. Duk abin da ya a wajen fim, wannan ne halinsa. Ban san ko kun fahimta ba.
Haka Hausa ta zo.
Shine halinsa. Ba wai kawai an ce wane kaza kaza ba ne gaba ɗaya fim ɗin haka ne, ba haka ba ne. So akwai bambanci, mutane su dinga mana adalci.
Na ya batun kanta waye kuma?
Eh to, ni da na shigo industry ban yi wani abin da zan yi regret ba har yanzu, kuma ina fata har gobe har in gama wannan harkan babu shi.
Na mutum mace kakaji tambayar ka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da yamma.
Na'am, da muke tare, daga ina kake kira?
Ina magana da Mutar da masu Najeriya wanda suke.
Na'am.
Ina babbar bakuwa barka da.
Na'am, daga ina kake kira?
Na Kiyawa, Kiyawa.
Kiyawa, ok, a Jigawa.
Eh, Jigawa, Kiyawa.
Me saƙonka?
Ina mata barka da zuwa, ina mata kuma fatan alkhairi. A matsayina na musulma, ita ma musulma, ina ba ta shawara da Ubangiji Allah ya karkace zuciyarta akan aure, ta aure ta tallafi wannan abubuwan da suke bayani akan.
Muna godiya sosai.
Masha Allah, na gode.
Na'am, muna godiya sosai da kasancewa da mu, Freedom Radio, muryar jama'a.
Na gode sosai.
Akwai wani sako da ke cewa, "Assalamu alaikum, barka da dare. Tambaya ta ita ce, shin iya kwana 90 take yi ko akwai wani fim ɗin da take yi? A tashi lafiya, daga Zulayat Maman Hafsat a Kiyako."
Eh, bayan kwana 90 ina fina-finai a kudancin Najeriya, wato Nollywood kenan.
Wato nan ma dai ba a baki ba.
A'a, babu.
Na larabci fa?
Za mu je gurin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, da ka yi shiru. Assalamu alaikum. Sai ka ɗaga muryarka sosai yadda za mu saurari me kake cewa. Na'am, ka ɗaga murya sosai. Aliyu daga ina? To sai dai ka sake kiran mu. Akwai wani sako da ke cewa, "Assalamu alaikum, ina muku Shamsu, muna jin ka sosai." To amma an yi magana wai muryanki ba a ji sosai. Ina jin sako ne tun na ɗazu. Yanzu na san kin ware ko?
Na matso kusa.
Na akwai wani saƙon da ke cewa, "Salam, barka da dare, na muku fatan alkhairi, daga Kamar Nura Wada Kiyawa." Akwai wani saƙon shi ma da ke cewa, "Salam, ina muku fatan alkhairi, da wata jaruma ake tare?" Shi bai ma bai yanzu ya kama mu. Muna tare da Prince Mufida, haka zan ce?
Princess Mufida.
Princess Mufida, na iya faɗa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, Abdulrashid.
To Abdulrashid, ka ɗan rage rediyon ka dan ka ɗan abin nan ɗinta.
Abdulrashid daga local government Ikara, Zaria.
Zaria. Na mecece tambayar ka?
Tambaya ta shi ne, wannan jarumar musulunta.
To yanzu ka kama mu kenan.
Na tun da wuraren
To amma baka ji sunanta ba ko kaɗan?
Eh, ne yayana kuma na
To muna godiya sosai, za ta gaya ma sunanta in Allah yadda.
Yawa.
Muna godiya. Aisha, wai sunanki?
Sunana Princess Mufida.
Wai ɗayan?
Aisha Sale Kyari.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barka da rana a tsari da farari daga karamar kuma Birnin Kudu.
To Birnin Kudu, barka da shigowa.
Yawa, ina yi wa babbar baƙuwa barka da zuwa.
Na'am. Kina amsa ko?
Za a sa nan shi ne ga na mutanen karkara ko kuma mabiya wannan fina-finai haka.
Na'am.
Ya sa kamar shiri ko ya ɗauko shiri ko a ne kuma matsalar aka je ne shi sai a daɗe ba a dawo na biyu ko na uku ba. Wanda daɗe muna saurare a kamar dai ko jarumai wanda suke rubuta wannan waƙoƙi haka, Allah ka dinga taimakawa, ba wai duk ne da mun san dama duk wannan shi neman mutane da su bibiyi wannan shirin ne, amma kuma a kan samun mu a ce ne shi aka je ne to a yi maza suna ƙara dawo na ukun sa.
Kana Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
So, kamar baka da tambaya kai tsaye ga jarumar da muke tare, tunda ba mu shigo da wani darakta muna tattauna ko producer kai tsaye, shine ya kamata a ce ya amsa wannan tambayar, ya yi maganar. Wannan muna tattauna ne kai tsaye da jaruma wadda kuma ita ya kamata a ce wata ka tambaye ta a wani abu ko a wani bayani da baka ya shige maka duhu game da.
Ni na magana ne akan fina-finan su ai gaba ɗaya tunda su ne ai.
To muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Kuma masu
Muna godiya sosai.
Tambaya ta ta biyu kamin abin nan.
Wannan
Wannan jaruma ta taɓa buɗewa ne a Izar ko ba ta taɓa buɗewa ba? A tashi lafiya da gasar da karari.
Muna godiya sosai da wannan gudunmawa da ka bayar ka shigo cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Allah ne ya rasa yi wallahi Allah.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Barkan ku ne da tambaya.
Na'am, kai tsaye.
Ina da shawara a harkar da ake ta harkar fim.
Kai tsaye ga jarumar da muke tare da ita, me wace tambaya kake da ita game da ita?
Ina tambaya ne akan wani abubuwa wanda yake faruwa kamar acting da ake biya mata. Ana biya mata acting ne kuma matan aure kuma haka da 'yan mata samari suna kallon wannan acting ɗin. To za a ga irin acting ɗin ko mace za su kalli ta riƙe kwanan namiji ko ga ta da shi.
Kana sauraro na? Kana sauraro na? Yauwa, kana sauraro na yanzu?
Ina sauraro.
Abin da za ka fuskanta shine kaga wannan muna tare da jaruma ne kai tsaye wadda take taka rawa a cikin waɗannan fina-finai da kuma waƙoƙi da take yi. Kamata ya ce tambayar ka, ka gane, kai tsaye idan muka shigo da wani darakta sai kai masa. Kaga ita ba huruminta ba ne ta amsa wannan tambaya kai tsaye a tsari irin na harkar masana'anta ko?
Haka ne.
Baka da tambaya kai tsaye wadda ta shafe ta wadda ita za ta baka amsa?
Ba wanda ya
To muna godiya sosai, sai a kasance da mu a wani makon. Muna godiya da dukkanin shigowa da kuke yi ta cikin wannan shiri da kuma saƙonni da kuke turo mana. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Aliyu daga ina? Kila. Na'am, sai ka ɗaga muryarka sosai da za mu saurare ka. Na mece ce tambayar ka?
Na gode.
Akwai wani sako da ke cewa assalamu alaikum, ine wa baƙuwar mu barka da zuwa, kuma ine wa Mai gabatarwa fatan alkhairi, da fatan za a tashi lafiya, daga Amin Nasrin Galamawa. Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da muke tare?
Kuna tare da Ɗahiru daga jihar Bauchi.
Jihar Bauchi, barka da shigowa.
Da jihar aiki.
Alhamdulillah, ka saurare mutum daga farko?
Eh, ina saurare.
Na'am, wace tambaya gare ka?
Ni ba tambaya ne ba, kawai ina ba shawara ne masu fim ɗin nan su bar yawan ta kalla cikin.
Na'am?
Masu fina-finai ɗin nan su bar yawan ta kalla cikin fina-finai.
Muna godiya sosai, muna godiya sosai da wannan bayanin ake ka, amma kuma ba shawara ce wata kilgar da yan fim din da su ɗauka ba, tallace tallace ke ma sa talla a cikin fim. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
An tafi wannan tare da Hashimu ya jigar Habuja.
Wace karamar hukuma?
Jigawar Habuja.
To, muna sauraron ka.
Dan da yake wannan malamar da kuke wannan shirin, ƙoƙarin da kuke a ce suna kuwa mata kai ne ta tana da ɗan duhun kai kaɗan.
Na'am?
Tana da ɗan duhun kai kaɗan, ba ta ɗaga muryar da jama'a suna ji, kuma kuɗi suke sa suke kiranta.
Muna godiya, wannan ai an warware ko ta daga muryar tun a farko ne wannan kuma.
Ni ma ne ke wai.
Eh, matsowa kusa ne wace kuma ta matso kusa, yanzu haka ana jin ta garau daga ko ina ko?
To, wannan zai hakan yayi daidai, Allah saka.
Muna godiya sosai.
Murya ne ƙarami.
Wani sako ke cewa salamu Ado Tela Fado, ne wa bakuwa ko barka da shigowa a wannan shirin. To, muna godiya sosai. Francis, ban sani ba, lokacin kusan ya taho, a cikin 'yan kalmomi waɗanda ba su wuce 500 ba, kuma ki su a cikin sakan bai wuce 10 ba, da me za ki rufe mana? Masu bibiya musamman fim ɗin da ki na Kwana 90, wadda shine yana daga cikin fina-finan da kika shura, kika sanu, al'umma suka san ki, wani sako za ki aika musu to?
Ina son ce mun gode da bibiyanmu da suke yi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci, su ci gaba da bibiyanmu don su muke yi.
A batun waƙoƙi, wani albishir za ki musu, tunda akwai waɗanda maganan hip hop ba layinsu ba ne, za ki dawo ta gargajiya wataƙila wata ranki?
A'a, babu.
To, muna godiya sosai. A masarar gaba ta ƙarshe kenan a cikin wannan shiri na Daga Fina-finan Hausa kai tsaye da muka tattauna da wannan jaruma, wato Salma ta Kwana 90, kuma jaruma ce mai wadda take harkar waƙoƙi da kuma batun jarumta a nan ƙasar Hausa har ma da ƙasar har ma da kudu. Muna godiya sosai da kika shigo kuma masu sauraro suka kasance da ke, musamman masoya, da fatan za a koma gida lafiya.
Insha Allah, na gode.
Na masu sauraro, sai kuma idan Allah ya kai mu a wani makon za a sake kasancewa da mu da wata jarumar ko kuma wani mai shirya fina-finan kai tsaye. Da fatan za a sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin a mako na gaba na Daga Fina-finan Hausa.